Fadar shugaban ƙasa. Ai waɗanda suke kare mutuncin fadar shugaban ƙasa ba su taɓa fitowa suna surutu ba idan ba wannan karan ba, saboda menene? ADC ta firgita su. Kuma idan ka fahimta, wataƙila a cikinsu ba a kafa APC da su ba. Lokacin da muka kafa APC da jama'iyyu guda uku, ACN, ANPP da kuma CPC, ba sa nan. Haka suka ringa fitowa lokacin gudun suna kwalototo cewa wannan ba inda wannan kawancen zai je da sauransu, wane ne waye mutu waye farko. To amma ka sani, duk abin da zaɓi yake wajen al'umma. Tambayar da zaka wa mutanen gwamnati, me suka yi wa talakawa da har za su ja hankalinsu su sake zaɓar su? Tambayar da zaka yi musu kenan. Me suka yi wa al'ummar Najeriya?
Duk abubuwan da suke fayyacewa su.
Me suke yi? Sai su fito su ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Yau gashi talaka ya shiga halin kaka na kayi akan tsadar fetur. Kana gani muhammadin suka yi cewar ya kamata ya zama an samu sauƙi ga fetur.
Za a daidaita farashin sa.
Kaga wannan siyasa ce. Da can dan zancen banza ba su yi wa mutane ba sai yanzu.
Siyasa kamar ya?
Siyasa ce, saboda suna so su yi kamfen. Yanzu ba gani dai fito da man Bauchi na Alƙaleri, sai aka ce za a ci gaba da fito da shi yanzu saboda siyasa ce, ƙarya ce, saboda suna so su raina hankalin mutanen arewa a ce kamar gaskiya ne, amma ba gaskiya ba ne. Mai girma NSA Nuhu Ribadu ya ce gaskiya rashin aikin yi da tsadar rayuwa take sa matasa suke shiga ta'addanci. Shugaban sojojin Najeriya ma ya faɗa, ya ce dalilin da wannan abu kullum yake haɓaka, matasa ba su da aikin yi. To ba su da aikin yi, me suka yi akan maganan matasan? Tambayar da za ka yi musu kenan, me suka yi akan maganar 'ya'yan talakawa su daina wannan ta'addanci? Sannan me suka yi na gina watan tsari na wanda za ka ce yau a arewa ka daki jiki, ka ɗauki ƙirji ka ce yau Bola Tinubu yi wa arewa, ko arewa ta tsakiya, ko arewa ta arewa, ko arewa ta gabar? Don Allah, muna yin magana saboda Allah ne.
Baka gani ba gaba ɗaya A cikin wannan shekaru 2?
Mai aka yi mana? A to kai a matsayinka na ɗan jarida sai ka faɗa. Amma ni a matsayina na ɗan siyasa da nake da gwagwarmaya, na san siyasa shekaran jiya, na san ta jiya, kuma na san ta yau. Ni ban ga abin da ya ba, amma suna da 'yan kura a arewa saboda biyan buƙata. Suna zuwa suna cewa Bola Tinubu ya kawo menene na North West, ƙungiyar wane ne wane ne a ƙarƙashin Barau Jibrin da sauransu, kaza kaza kaza.
North West Development Commission.
To ai kaga ga North West Development Commission ai ba yau aka fara ba. Kafin a yi, an yi a arewa maso gabas, an yi a kudu maso kudu.
Niger Delta.
Niger Delta. Kaga ai ba akan mu aka fara ba.
Eh, amma a yin ma ai wani abu ce tunda an kalli halin da al'umma suke ciki.
Ai cancanta ce saboda lalacewar da matasa suka yi. Ka san idan aka ce arewa ta ɗau wuta, wallahi ƙasar nan ma ta ɗau wuta. Idan aka ce tashin hankali ya faru a arewacin Najeriya, sai ya dangana da Najeriya gabaki ɗaya. Don haka ko dan wannan ma sa iya yi. Sannan kuma mai abin tinƙaho na APC wanda ta yi? Idan ka ɗauko tun daga mulkinsu na 2015 kenan, za ka ga abin da za ka zo ka ce yau gashi an yi muhimmi babu shi.
Wai ka cire kanka ne? Na ji ka ce tun daga mulkin su.
Eh, tun daga mulkinsu. Abin da ya sa ni ba mulki ne ba, ni ɗan siyasa ne.
Ya, amma ai kana ciki jam'iyyar da
Ka fahimta, ni ɗan siyasa ne. Yanzu abin da muke so a arewacin Najeriya, wallahi idan aka yi mana guda biyu, na rantse maka da Allah mu an fitar da mu daga ƙangin masifa. Na farko a ba mu tsaro. Sannan ruwan nan na River Neja lokacin Umaru 'Yar'aduwa da aka bayar manya-manyan jiragen su ringa zuwa. Wallahi idan aka mana shi mu an gama da mu. Saboda za ka ga duk kayan da galibi ake zuwa a kai Legas, a kai Kalaba, daga arewa yake. Amma su suke mora, mu ba ma mora. Amma idan aka ce an janyo mana ruwan nan, to ai mun wadata a arewa. Amma ba za a yi ba saboda ba mu da jaruman shugabanni. Duka shugabannin namu a siyasa makwaɗaita ne.
Amma na tabbata idan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mai girma Daɗi Atiku Abubakar, wallahi sai an kawo wannan ruwan. Ne wa talakawa alkawari.
Ya yi wannan alwashi?
Wallahi ne wa talakawa alkawari. Ni da shi muka zauna, ya ce in ya zama shugaban ƙasa, abin da zai fara wa arewa kenan. Mutanen arewa, ku sani kuma ku rubuta. Ku sani ku rubuta, abin da waziri ya faɗa kenan. Abin da ya faɗa kwamanda kenan, ku rubuta. Mutukar i zama shugaban ƙasa, to wannan tekun ta River Neja, ya ce idan grant ɗin Najeriya zai ƙare, sai ya haɗa ta tukunna, domin mu ne kawai ba mu da abin dogaro. Yaraba suna da teku, Inyamurai suna da teku, 'yan South South suna da teku, amma mu saboda mugunta an san zai rage wa mutanen mu zaman banza. Sannan mu muke da dukiya, mu muke da ƙwara, mu muke da gyaɗa, mu muke da riɗi, mu muke da soɓa rodo, mu muke da fata ƙirgi, mu muke da komai da idan yana arewa to mu za mu fa'idanci da kuɗin. Amma ba mu ɗauka daga nan mu kai Legas a mota, su su karɓi harajin da mu ba ma samun wannan amfanin. In an ɗauka an ce a je Kalaba, haka ne. To ina so in ga 'yan Najeriya, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya faɗa min wannan, ya ce abin da zai fara yi kenan, kwashe ruwan River Neja, kowanne babban jirgi sai ya zo. Ice dole ne wannan. Na ce haka ka faɗa? Ice haka na faɗa. Ce to zan je in faɗa talakawa domin mu zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zo mu zaɓe ka. Abbas, an daina maganar jama'iyya, maganar mutane ake.
Amma
Duk mutumin da zai ci zaɓe yanzu, wallahi sai ya san wannan abu yi wa al'ummarsa.
To amma kwamanda, ta ina kake tunanin shi Atiku zai iya kai labari idan aka zo ga zaɓen fidda gwani a ita?